Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan tayar da ƙayar baya sun hallaka musulmai 75 a jihar Kwara. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya ce musulmai 75 ne aka kashe a harin da aka kai a al'ummomin Wuro da Nuku na jihar. Yana mai bayyana cewa masu tsatsauran ra'ayin addini ne suka kai harin, ba 'yan bindiga ba ne. Gwamnan ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X bayan ya kai ziyara yankin a daren Laraba. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura bataliyar sojoji zuwa jihar domin mayar da martani ga harin da kuma ƙarfafa tsaro a yankin. Hukumomin Najeriya sun kuma ɗora laifin harin kan ƙungiyar Boko Haram. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar domin miƙa ta'aziyya, ta la'anci abin da ta kira mummunan hari na rashin imani. Sanarwar ta buƙaci ƙarin haɗin kai tsakanin hukumomin tarayya da na jihohi domin tallafawa al'ummomin da abin ya shafa, tare da tabbatar da cewa waɗanda suka aikata kisan gillar ba za su tsira daga hukunci ba. Ta ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna matuƙar fushi da alhini kan kisan da aka kai wa mutanen da aka yi ƙoƙarin tilasta musu tsatsauran ra'ayin addini. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda aka kashe dukkaninsu musulmai ne. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ita ma ta yi Allah wadai da harin, tana mai cewa dole ne hukumomin Najeriya su gudanar da bincike mai zaman kansa da adalci tare da ƙara ƙoƙari wajen kare rayukan jama'a. Yankin tsakiyar Najeriya yana ci gaba da fuskantar ƙaruwa hare-hare a baya-bayan nan, ciki har da jihohin Neja da kuma jihar Kogi. Najeriya na fuskantar barazanar tsaro da dama a lokuta guda. A wani hari na daban a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar, wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 21 a cewar mazauna yankin da 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna ci gaba da addu'a da kuma fatan Allah madaukakin sarki ya ji kan musulmai waɗanda suka rasa rayuwarsu bisa wannan harin ta'addanci da aka kai a jihar wato Kwara. Haka zalika za ku cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura bataliyar sojoji jihar Kwara. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin tura bataliyar sojoji zuwa sassan jihar Kwara bayan mummunan harin da ya yi sanadiyar kisan gwamman mutane a ƙaramar hukumar Kiyama ta jihar. Shugaba Tinubu a wata sanarwa da kakakinsa Bayo Onanuga ya fitar ranar Laraba da daddare, ya kuma naɗa kwamandan da zai jagoranci rundunar sojin da za a tura jihar Kwara, wadda za ta gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya da aka yi wa lakabi da Operation Savannah Shield. Gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan mataki ne bayan harin da aka kai wa ƙauyen Wuro, inda rahotanni ke cewa an tattara gawarwakin mutane 78 da maharan suka kashe. Honorable Sa'idu Baba Ahmad dan majalisar dokokin jihar Kwara ne, kuma ya shaida BBC cewa sun yi jana'izar sama da mutane 70 daga cikin waɗanda maharan suka kashe. Ya ce abin da dai na gani, waɗanda muka yi wa sallah mutane 78 ne, amma akwai waɗanda aka ƙone a cikin gidajensu, ba mu san adadinsu ba tukun. An hallaka mutane da za su kai 170. Honorable Baba Ahmad ya kuma ce maharan sun wuce da mata 38 daga ƙauyukan da suka kai wa hari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a tare da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane babu gaira babu dalili.